Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na rana na yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu, tun daga ƙasar ta Najeriya akan abubuwan da ke faruwa zuwa Jamhuriyar Nijar akan matakin sojin da gwamnatin CNSP ɗin ta ɗauka. Sai dai za mu faro ma daga ƙasar ta Najeriya cikin labaran namu, wanda a yanzu haka za ku ji cewa wato wannan rikici da ke ci gaba da kasancewa tsakanin wato a cikin jam'iyyar ta APC, tsakanin wato magoya bayan wato Bola Ahmed Tinubu da kuma wato magoya bayan wato Kashim Shettima, wanda wannan rikici ya ɓarke ne akan wato wata alama da ta fara nuna cewa wato babu shakka a shekarar 2027 da za a gabatar da zaɓe, to fa babu shakka za a iya wato juya mataimakin shugaban ƙasar wato Kashim Shettima baya, wanda hakan ya sa wato magoya bayan wato Kashim ɗin suka tashi tsaye ganin sun tabbatar da wato hakikancin wato Shatiman a wato cikin wannan jam'iyya. Amma mai sauraro, ga labaran domin ka ji abin da muke tafa da shi.
Yayin da jagororin hamanyan ƙasar wato ke zargin gwamnatinsa da gazawa wajen magance matsalar, inda suka ce ta fi mai da hankali kan harkokin siyasa. Ga rahoton Imam Saleh.
A cewar fadar shugaban Najeriya, ziyarar shugaba Tinubu zuwa Benue a wannan taki ta zama dole, la'akari da yadda matsalar ke karuwa a baya-bayan nan. Abdulaziz Abdulaziz ɗaya ne daga cikin masu taimakawa shugaba Tinubu kan harkokin watsa labarai. Ya min ƙarin bayani kan abubuwan da shugaban ƙasar zai mai da hankali a kai yayin ziyarar.
Na farko dai duba abubuwan da suka faru, irin barnar da aka yi da kuma akwai waɗanda al'amarin ya shafa. Sannan kuma akwai zama da zai yi da masu ruwa da tsaki, masu sarautar gargajiya da shugabannin al'umma da shugabannin ƙungiyoyi da 'yan siyasa da kuma matasa. Zama ne wanda za a yi shi domin tattauna wannan matsala da take ci take cinyewa, tare kuma da nemo bakin zaren da kuma ba da umarni da kuma shawarwari akan yadda za a samu zaman lafiya mai ɗorewa a wannan yanki din.
To sai dai cikin wata zazzafar sanarwa da jagoran 'yan adawar ƙasar Atiku Abubakar ya fitar, ya zargi shugaba Tinubu da fifita batun siyasa maimakon matsalar tsaron da ta addabi ƙasar. Abdurrashid Shehu Uba Sharaɗa ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun Atikun.
Bai ɗauko hanyar ma nuna damuwa ba, al'amuran siyasar Najeriya sun fi ɗaukan masa hankali, sun yi shakulatin ɓangaro a kan wannan al'amari na matsalar tsaro. Ko ba iya jihar Benue ba, akwai nan ɓangaren su Katsina, Sokoto, ɓangaren su Zamfara, har yanzu wannan matsala ta sace mutane da ko matsalar tsaro tana addabar al'umma. Babu wani alkawari da ba su ba akan cewa za su kawo ƙarshen wannan matsala ta rashin tsaro. Idan har in ya tabbatar ba zai iya aikin da ya kasance shine na ɗaya hakki da ya rataya a kansa na kare dukiya da rayukan al'ummar Najeriya ba, kawai ya so kai ba kujerar nan.
Shi ma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar na jam'iyyar Labour Peter Obi ya zargi shugaba Tinubu da nuna halin ko in kula game da wannan matsala. Dr. Tanko Yunusa ɗaya ne daga cikin na hannun damansa.
Ya za a yi mun su shigo garin mutane su kashe mutane har 200, har fiye da hakan nan, amma a ce ba wanda aka kama? Duk abubuwan da yake faruwa a Najeriya a yanzu nan dai dole ne a zarge shi. Zargin da muke yi mai shine rashin iya kama mulki.
Amma yanzu gashi ya ce zai je jihar Benue yanzu.
Bacin mun fito mun magana, mun yi shela. Nawa ya je Taraba, ko ba mutane mai a kashe a gurin? A Zamfara nan da ake kashe mutane, ko ba mutane ake kashewa a gurin ba? In baka ji kisan ba a Kano, ka ji a Zamfara, ka ji a Maiduguri, ka ji a Benue, ka ji a Kwara. Duk arewacin Najeriya ne ake wannan kisan. In ba zai iya ba, ya bar gurin.
To sai dai a cewar ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaba Tinubu, Abdulaziz Abdulaziz, rashin sani ne yasa jagororin adawar Najeriya yin irin wannan suka.
Ka san an ce na kwance gwanin kokawa, su duk waɗannan mutane da ka ambata ai a kwance suke. Dan kallo haka kullum yake ganin kamar wasa sauƙi ne da shi, sai in ka ce ya zo ya shiga.
Sai ka ga ya dabarbarce. Benue kowa ya san rikici ne wanda an daɗe ana yin sa shekara da shekaru. Don haka ina ga ba a yi wa shugaban ƙasa Tinubu adalci ba in aka wai masa hisabi akan cewa ko ba a kawo ƙarshen rikicin Benue wanda ya fi shekara 20 ko 30 ma ana yin sa ba.
Duka wannan dai na faruwa ne yayin da hukumar ba da agajin gaggawa ta Najeriya ke cewa kusan mutane 7,000 ne suka rasa matsugunansu sakamakon hare-haren jihar ta Benue, abin da ke ƙara fito da girman wannan matsala. Imam Saleh, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To kan dai batun wannan ziyara da shugaban Najeriya zai kai jihar Benue, ƙungiyar Amnesty International ta buƙaci shugaba Tinubu da ya zage dantse don shawo kan abubuwan da ke faruwa a jihar da ma sauran sassan ƙasar da ke samun karuwar matsalar tsaro a baya-bayan nan. Malam Isa Sanusi shine daraktan ƙungiyar a Najeriya, ya kuma yi min ƙarin bayani.
Abin da yake faruwa a jihar Benue abin takaici ne, abin Allah wadai ne. Kuma abu mafi mahimmanci da nake so na faɗa akan wannan rikici wanda yawancin mutane ba su fahimta ba shine rikici ne da yake da fuska guda uku. Na farko, akwai rikici wanda ya daɗe ana yin sa tsakanin makiyaya da manoma. Sannan na biyu, akwai ƙungiyoyi da suke ɗauke da makamai waɗanda suke yaƙar juna a cikin wannan jiha ɗin. Sannan na uku, akwai rikici da yake faruwa a kan iyakar jihar Benue ɗin da Taraba tsakanin Jukun da kuma 'yan ƙabilar Tibi a kan batun filayen noma. Wannan kuma an daɗe tun shekarun 1990 ake yin wannan rikicin. Don haka Benue ita kaɗai ce ina ganin take da rikici da yake da fuskoki guda uku, wanda yake wasu waɗanda suke wajen Najeriya ko kuma waɗanda suke da wata muguwar manufa suke nema su danganta shi da addini, amma babu wani batun addini a ciki ko kaɗan, domin Amnesty ta sha yin bincike ba ɗaya ba ba biyu ba, bai da wata alaƙa da addini ko da ƙabilanci.
To akwai waɗansu bayanai ne da kuka samu da suka tabbatar muku da waɗannan fuskoki daban-daban na wannan rikici?
Eh to, muna samun bayanai. Akwai kashe-kashen da yanzu misali idan ka duba kafofin yaɗa labaru na cikin gida da na waje, za ka tarar da a kullum idan suna magana sai su ce ai rikici ne tsakanin makiyaya Fulani da manoma. Amma abun ba haka yake ba, domin wani lokaci rikicin za ka tarar tsakanin ƙungiyoyin da suka ɗau makamai ne a cikin jihar. Idan ka tuna a shekara ta 2020 akwai wani ɗan ƙungiyar daba a jihar wanda ake ce masa Gana, wanda ya amince.
Masu sauraro, ƙarshen labaran da muke tafa da shi kenan a cikin labaran namu na ranar yau. Amma mai sauraro, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa. Domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ya mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.